على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Kabiru Haruna Gombe bisa maganganun ƙarya da ƙage da ya yi a kan mu 'yan Shi'a. A zaman da ya gabata mun danna kun ji abin da yake faɗa a kanmu, kamar yadda yanzu ma za mu sake dannawa ku sake jin abin da ya faɗa a kanmu.
Duk duniya da sunan musulunci ba masu tara wa maluman su kuɗi kamar 'yan Shi'a. Ɗan Shi'a ko yankan farce yake, abin da ya samu sai ya kasa kashi biyar ya aika wa malam kashi ɗaya. Shi yasa duk inda ka je duniya sai ka samu sun fi kowa tara kuɗi. Duk malamin da kuɗi yake so ba Allah ba, yanzu da zai faɗa Shi'a.
To alhamdulillah, a zaman da ya gabata mun tabbatar da cewa abubuwan da ya faɗa a kanmu ba haka ba ne. Abubuwan da ya faɗa a kanmu su ne ma ake musu wannan zargi, har muka kawo maganganun 'yan jarida biyu da Dr. Tukur Mamu da kuma maganan Ɗan Bello. Ko da yake yanzu na ga ana ta fitowa ana raddi ga Ɗan Bello, har da ma shi kansa shugaba Malam Balalau, kamar yadda za mu je ya ce.
Tare da shugaban JIBWIS Sheikh Abdullahi Balalau a nan Abuja. Akar makalla, akwai wannan al'amari da aka gani a yanar gizo cikin wannan lamarin.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai, duk wanda ya kalli abin da ya faru ba zai ji daɗi ba, domin wani cin zarafi ne kuma cin mutunci ga malamin addini. Babu shakka wannan cin zarafi ne ga addinin musulunci, cin zarafi ne ga malaman musulunci. Don haka me yake so ya karantar da al'umma? Muna kira gare shi ya yi gaggawan janye wannan cin mutunci da ya yi na neman gafara da fitowa. Sannan kuma wajibi ne a ɗauki matakin hukunta waɗannan yara, ko kuma in ba haka ba, shi kansa duk inda ya shiga, duk inda ya je, kamar ya buɗe ƙofar cewa yana neman a yi ramakon gayya a kansa. In ko ba haka ba, wato abu ne da yake ƙoƙarin ya nuna wa ainihin wato al'umma cewa siyasa hanyar da ake bi a yi ta hanyar cin zarafi ko wulakanci, alhalin addinin musulunci bai da wannan ba. Don haka ba mu son a buɗe wannan ƙofa da zai kai ga cin zarafin malaman addinin musulunci ko kuma wulakanta wani, kuma dokar ƙasar Najeriya ma bata da wannan ba.
Malam Bala, maimakon a ce ya janye ko za mu ɗauki mataki ko abin da ya kama da wannan, ai warwara ya kamata a yi na maganganun da ya yi. Dalilan da ya kawo in ba haka ba ne sai a tabbatar da ba haka ba ne. Ba bukatan kaiwa ƙara ko zuwa kotu ko abin da ya kama da wannan. To amma Malam Bala, a daidai lokacin da kake kore wannan abu da Ɗan Bello ya faɗa a kanku, ko ka manta ne da cewa akwai 'yan uwanka 'yan ahalus sunna wadda suka faɗi maganganu shigen irin na Ɗan Bello, wadda yake ɗauke da nuna yaudara da cin kuɗi da kuke yi? Idan shugaba Balalau bai ji ba, to za mu danna waɗannan malamai na ahalus sunna guda uku sai mu ji me suke faɗa. Malami na farko shine Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, gun da yake mai da martani zuwa ga Malam Ahmad Suleiman Kano, sai ya ce:
Aunaka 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 ayan Qur'ani ne? Ko hadisi ne? Waka ce. Ni ma in na gama dan shirya aunaka aunaka. Kuma ba komai ya jawo musu ba, ba su da sana'a. Wallahi ba su da sana'a. Makwaɗaita ne, ƴan neman taimako ne, ƴan raraka ne.
'Yan kwaram ne.
To kun ji gunda Dr. Idris ya kira ku da marasa sana'a da kuma cewa makwaɗaita, sannan ya ƙara muku da cewa ku 'yan kwaram ne, sannan ya kira ku da 'yan raraka. Wannan magana tasa idan kai dalla-dalla da ita tana tabbatar da abun da ɗan Bello ya faɗa ne. Malami na gaba kuwa shine a Sheikh Jingir, gunda ya fito yake magana a kanku har ya ce,
Makamai sata su da kai, yi wa 'yan siyasa wawa ido da kai, ɗiban matan musulmi daga ɗaki ka ce za su je sharan masallaci a Maka da kai, kuma an sani wannan ne za fite za su zo su yi addu'a.
To kun ji irin shi kuma kalaman da ya faɗa a kanku, wanda ya nuna cewa lallai ku ɗin nan kun ci kuɗin makamai kuma kuna ma 'yan siyasa wawa ido, ga ɗiban mata daga gidajensu da kai su Makka da zimman cewa za su je su yi shara. Waɗannan maganganu da ya faɗa idan kai dalla-dalla da su ba su wuce abin da ɗan Bello ya faɗa ba. Malami na gaba kuwa shine Malam Musa Lukuwa, gun da ya fito ƙarara ya ambaci sunan Malam Balalau har ya ce masa,
Abdullahi Balalau mune ma nasiha. Wanda ba hanyar sahabban manzon Allah bace, ba hanyar Allah bace, ba hanyar manzon Allah bace. Ci da Alqur'ani, ka bar mutane su karanta Alqur'ani bisa ga ikhlasi, a nuna musu su yi karatu don Allah. Mutanen banza ba ku neman sana'a. Wacce sai an tara muku kuɗi ku yi addu'a. Addu'a aikin kuta ko ke karɓawa ko Allah, wani matsayi gare ku wurin Allah wanda an ka tabbatar da in kun yi addu'a ana karɓa. Faɗa mana matsayinka a wurin Allah. Wakilin Allah kake? Manzo Allah ma da Allah wakilto ya ce a bashi kuɗi ya yi addu'a. Shi da adda matsayi wurin Allah, ya kake cewa a baka kuɗi ka yi addu'a? 419 ne, yaudara ce. Wai Kiristoci yaudara, Yahudawa yaudara, ‘yan Tijjaniya yaudara, ‘yan Kadiriya yaudara, yau ta kawo har ga Ahlus Sunna yaudara.
To kun dai ji a cikin maganganunsa gun da ya kira su da masu ci da Alƙur'ani, 'yan 419, mayaudara. To mecece 419? Ita ce dai abin da Malam Ɗan Bello ya faɗa. To mecece 419 da yaudara? Shi ne dai abin da Ɗan Bello ya faɗa. Saboda haka yana da kyau idan kuka gama da warware maganganun Ɗan Bello, sai kuma ku zo ku yi ƙoƙarin warware maganganun waɗannan malamai waɗanda ahali sunna ne, sun fi kusa da ku sama da mu. Ba 'yan Shi'a ba ne, ba 'yan ɗarika ba ne, 'yan uwanku ne wadda sun fi ka masu nancin. Su ne suka fito suka yi waɗannan maganganu masu muni, waɗanda waɗannan maganganu da suka yi a kan Malam Balalau maganganu ne da suke tabbatar da maganan da Ɗan Bello ya yi. To amma yanzu sai na ga kowa in dai daga wannan ɓangaren ne yana fitowa burinsa a ce ya yi raddi ma Ɗan Bello. Yau kuma Ɗan Bello ya zama fasiki, alhali a baya an yi ta yarda da maganganun Ɗan Bello. So yana da kyau mutane su ji tsoron Allah, su sani cewa a daidai lokacin da suke da matsala to su daina sukan wasu daban. Malam Kabiru Haruna Gombe, yaushe kake da bakin sukan wani a daidai lokacin da ga abubuwa a tabaibaye da ku waɗanda ba za ku iya wanke kanku akan waɗannan zarge-zarge da ake muku ba? Amma duk da haka ka fito da ƙarfin halinka kana sukan mu mu 'yan Shi'a, kana cin mutuncin mu saboda kawai kana da tabbacin za ka yi ka sha ba tare da an ɗauki wani mataki a kanka ba. To ka sani shirun da da muke yi yanzu mun daina.
Duk lokacin da mutum bai ji kunyan Allah da al'umma ba ya mana ƙarya, za mu fito mu ma mu sanar da duniya cewa lallai wannan mutumi fa maƙaryaci ne, bisa dogaro da hujja kaza da dalili kaza. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة وتصبحوا على ما فعلتم نادمين. A ‘yan uwa, ban so in ƙara sake dawowa cikin wannan kadiyar ba sai wata dalili guda biyu. Na farko, bayanin da shi shugaba yau ya fito na kare kansa da ya zo ya yi shi ne dalili na farko. Na biyu, yau kusan shekara 20 ko sama da haka ba a taɓa zama a teburi guda ɗaya ko a inuwa ɗaya ba tsakanin Yahaya Jingir da Balalau, ba sa ga maciji. Amma da yake wannan kes ɗin, wato mai kai mai wakan da wabi ne ko me yake cewa, zai shafe su wannan gaba ɗaya. Yau Yahaya Jingir ya fito yana cewa shi a wajensa Balalau mutumin kirki ne. Amma za mu tuna masa da baya, za mu tuna masa lokacin da ya ce shi barawo ne, shi azzalimi ne, suna bin ofis ofis. Amma sannan kuma tanakuɗi da ake samu tsakanin ‘yan izala yake warware kansa da kansa. To a gurguje mu fara jin maganan da Dan Bello ya faɗa, sannan mu zo mu ji na shi Sheikh Balalau, sannan mu zo mu yi muƙarana tsakanin maganan Yahaya Jingir da kuma na Balalau. Yau meye dalilin da ya sa suka zo suka haɗu? Meye dalili? Jiya jiya akan Qur'ani Festival babu irin zagi da cin mutunci da ba su yi wa juna ba. Babu irin sace-sace da almundahana da ha'inci da ba su jefi junansu da shi ba jiya jiya kafin Ramadana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wayannan wai su za su kira kansu Ahlus Sunna. Wannan mutane wai yau kuma har Balalau wai taba shi ya zama taba musulunci. To mu je dai, bari mu tafi.
Wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan. To malam da ya an binciko BVN ɗan shi na da sama da account 30 da wani abu. Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina block ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna, da Central Primary School Izala a Jos, da ma wasu a Borno. Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis saboda ga payment number ɗin nan 100101695 636, ga kuma payer code 0517003001. To tambayar anan ita ce, an gina ajujuwa?
Ga hoton da muka samu a halin yanzu, yau shekaru 2 kenan. Gini ya kai gini, aiki ya sha aiki, miliyan 136 kenan. Saboda haka mai wannan ya nuna? Malaman addini da ya kamata su tsawatarwa da 'yan siyasa da shugabanni yanzu suna karɓar kuɗaɗe daga hannun gwamnati. Kuma kuwa ta yaya za a yi a lokacin da su gwamnatin suka yi abubuwa na kamar zalunci da keta hakkin bil'adama da sata da kisa, ya za su tsawatar musu su da suke ba su kuɗi? Abu na biyu shine babu marabar da yawa daga cikin malaman nan da 'yan siyasa, kamar yadda Murtala Garo ya yi amfani da wasu kamfanoni ya sai da man ƙarya, haka Jibusi ita ma take amfani da wasu kamfanoni take gina ajujuwan ƙarya. To, kuna gani wannan sau ɗaya ne ya faru? A ran 26 ga watan Janairun 2023 ne gwamnatin tarayya ta ƙara tura wasu naira miliyan 7 ɗin domin gina waɗannan dai makarantun da na baku labari ɗazu. Ran 30 ga watan Yuli na shekara ta 2021, ma'aikatar ayyuka da gidaje wato Ministry of Works and Housing ta tura naira miliyan 10 domin saka transformer 500 kVA a masallacin Izala da ke jihar Neja. Sai kuma a ran 24 ga watan Maris na shekara 2022, hukumar Sumedan, wadda aikinta shine tallafawa ƙananan masana'antu, ita ce ta tura naira miliyan 95 domin gina ajujuwa a Jibwis College da ke Jega a jihar Kebbi. Ga kuma wata naira miliyan 25 da gwamnatin tarayya ta turawa kamfanin Faldanmo Investment domin gina ajujuwan Jibwis a Kanyaka, jihar Taraba. Jira, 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 jira. Wannan kamfanin Faldaman a ina yake? Number 1 bakin kasuwa Lau, jihar Taraba. Ko kun san wannan wajen ina ne? Gidan Sheikh Balalau ne, shugaban ƙungiyar Jibwis na ƙasa. Jama'a, ga Murtala Garan malamai. Mutanen nan da yanzu suka gama mana tafsiri a azumi suna cewa mai haƙuri da talauci, ashe suna zagayewa suna karɓar nasu daga hannun gwamnati. Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo.
To alhamdulillah. Ɗan uwa musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala abin da ce yake cewa ya yi fallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadim. Kaga abin da Allah ya ce, idan fasiki ya zo da wata bayani wanda yana tada hankali, to ba ya ce a karyata ba ne, ba ya ce a je mutum ya je warware kansa ba ne. A'a, akwai ka'ida ta musulunci. Allah ya ce fatabayyanu, fatabayyanu, je a yi bincike a tabbatar maganan da mutumin nan ya faɗa shin gaskiya ne ko karya ne, saboda kar ku je ku yi nadama daga baya. Wa tusbihu ala ma fa'altum nadimina. Kawai mutum ya faɗi wannan maganan, ku hau kan wannan maganan, ku yi hukunci, ku zo ku yi kuna da dama daga baya. Shi yasa Allah ya ce fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalati. Kar ku je ku abu da saboda a jahilce. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, ku wayi gari kuna mai nadama da abin da kuka aikata saboda rashin bincike. Ba Allah ya ce ku karyata ba ne, ba Allah ya ce ka je ka janye maganarka ko kuma kaza ka buɗe. A'a, ba haka ba ne akarmakallahu. A bincike aka ce a yi, shi ma bincike ya yi ya gano. To a lokacin da kai kuma za ka zo ka mai da martani, to sai ka kawo dalilai. Wannan maganan da wane ya yi sharri ya yi. Dalili kuɗin da aka tura miliyan 100 da kaza a karya ne, ba tura mu. Ba mu da akawun sama da miliyan guda 30. A'a, ba taɓa turawa JBC wannan kuɗin ba. Ba mu haɗa kai da wani kamfani mun ci kuɗi ba. Duk makarantun da aka ce mu gina, an mun gina shi. Ku fito da fotuna ku nuna ga contract ɗin, ga irin abin da aka yi. Amma malam akara kalla sai ka fito ka ce ai taba malamai wannan ci a akara kalla dan an taba ka, a ina aka taba musulunci? A'a, ba wallahi tallahi dan an taba ka ba, wallahi ba taba musulunci ba. Musulunci tana nan garau, dan musulunci adala take nema. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga yawa nana Fadima, ba kai ba malam, je kaf gefe. Nana Fadima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Fadimatu bintu Rasulullahi la uguni anki minallahi shay'an. Ya ke Fadima, Wanda manzara cewa Fadimatu bid'atu minni, Fadima soka ce daga gare ni, faman agdabaha faqad agdabani, rawahu Buhari. Wanda ya fusatar da ita manzala ce ni ya fusatar. Amma kaji da aka tashi inzar gargaɗi, zala ya ce mata la uguni anki min Allahi shay'an, wallahi in baki adalci ba, in baki bi Allah da manzansa ba, in baki bi umarnin manzan Allah ba, in baki bi musulunci ba, babu amfanin da zan yi miki a ranar kiyama. Wai kai kuma ce wai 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 ana cin musulunci mutuncin malamai, saboda haka wannan cin mutuncin musulunci. A'a, yin abin da ka yi ya saba wa shari'a, dan an taba ka ba a taba musulunci ba. Amma idan kage ya yi maka, in sharri ya yi maka, to za ku sadu a gaban Ubangiji. To bari mu ji zancen shi shehi ɗin. Bari mu ji zancen shehi akramakallahu. Bari mu ji zancen sa. Bari mu ji zancen sa, zancen akramakallahu, saboda ai masa adala. Kar mu ci bakinsa.
Tare da shugaban JIBWIS Sheikh Abdullahi Balalau a nan Abuja. Akar makalla, akwai wannan al'amari da aka gani a yanar gizo cikin wannan lamarin.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai, duk wanda ya kalli abin da ya faru ba zai ji daɗi ba, domin wani cin zarafi ne kuma cin mutunci ga malamin addini. Babu shakka wannan cin zarafi ne ga addinin musulunci, cin zarafi ne ga malaman musulunci. Don haka me yake so ya karantar da al'umma? Muna kira gare shi ya yi gaggawan janye wannan cin mutunci da ya yi na neman gafara da fitowa, sannan kuma wajibi ne a ɗauki matakin hukunta waɗannan yara, ko kuma in ba haka ba, shi kansa duk inda ya shiga, duk inda ya je, kamar ya buɗe ƙofar cewa yana neman a yi ramukon gayya a kansa. In ko ba haka ba, wato abu ne da yake ƙoƙarin ya nuna wa ainihin wato al'umma cewa siyasa hanyar da ake bi a yi ta hanyar cin zarafi ko wulakanci, alhalin addinin musulunci bai da wannan ba. Don haka ba mu son a buɗe wannan ƙofa da zai kai ga cin zarafin malaman addinin musulunci.
Sheikh Balalau.
Tare da shugaban JIBWIS Sheikh Abdullahi Balalau a nan Abuja. Akar makalla, akwai wannan al'amari da aka gani a yanar gizo cikin wannan lamarin.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai, duk wanda ya kalli abin da ya faru ba zai ji daɗi ba, domin wani cin zarafi ne kuma cin mutunci ga malamin addini. Babu shakka wannan cin zarafi ne ga addinin musulunci, cin zarafi ne ga malaman musulunci. Don haka me yake so ya
Yan uwa musulmi, fa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Yanzu da Allah ku ji abin da bawan Allah nan yake cewa. Yace wannan abin da aka yi mutum ba zai ji daɗi ba, saboda wannan cin mutuncin malamai ne, cin mutuncin malamai, cin mutuncin musulunci ne. To walala bari mu tuna maka baya. Yau ne kuka gane cewa cin mutuncin malami cin mutuncin musulmi saboda an taba ka. Mutuncin Shehu Tijjani da aka taba shi ba malami ba ne. Mutuncin Shehu Ibrahim da aka taba shi ba malami ba ne. Mutuncin shehinanmu da suke kasan nan, wanda iyayenku masu tijjanawa ne, addinin ma a hannunsu kuka karɓa, su suka koyar da ku Kur'ani, su suka koyar da ku hadisi, kuka kafurta su, kuka mushirikantar da su, kuka bidiyantar da su, kuka raba masallatai, kuka raba makabarta, kuka raba masallatai, kuka raba har kasuwa, kuka raba kan al'umman manzon Allah, kuka kafurta su, kuka mushirikantar da su. Wannan duk su ba malamai ba ne. Yau kai ne malami saboda an taba ka. Allah ina adalci akan maka.
Shekara 45 a kasan nan yau a aikin ku kenan. Kafin Izala ta bayyana a kasan nan, masallatan mu ɗaya, mu'amalan mu ɗaya, makabartan mu ɗaya, masallatan mu ɗaya, kowaye yana bin kowa sallah. Kuka ce ba za a bi wasu sallah ba, kuka ce wasu ba za a bi su addini ba, kuka ce wasu ba za a auri 'ya'yansu ba, kuka kafurta su, kuka mushrikar da su. Akaramakallahu, yau ne kuma fa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun. To bari mu tana maka da wani bidiyon ka. Wataƙila ma kwanan nan ne ka yi wannan bidiyon. Kwanan nan ne ka yi wannan bidiyon.
Amma 'yan bidi'a, in ka ga yana girmama annabi ko yana gaya maka wani tarihi na kaza, to ka bi a hankali, ƙarshe sai an kai ka zuwa wurin wani shehi a girmama shi. Ah, yanzu da aka kama yin maulidin annabi ba a sauko kuma na shehinai ba? Yanzu ma ya tashi daga shehinan magabata har shehinai mu na zamanin nan su ma na musu maulidi. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa bid'a kowa da irin tashi. Yanzu yadda ake yin ta a nan Najeriya, in ka je Ghana sai ka ganta daban, in ka je Togo daban. Yadda ake zikiri, irin zikiri liman na Makka da na Madina suke, irin yadda aka yi a wannan masallaci na FCDA Area 11, saboda an yi kama da juna wurin sunna. Da wuya ka ga liman a haramin Makka ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, an gama ya ce jama'a salatin annabi goma goma, a karanta falaki da nasi, a karanta ya laɗi kafa kaza. Kun taba jin wannan? Babu. Kuma Allah ya alƙawarin tsare wannan garin, ya yi alƙawarin tsare ainihin wato al'umma da ko ina shi ɗin zai yawo a duniya ya ɗibi ya nashi ya nashi, amma Allah ba zai ba shi ikon shiga Makka da Madina ba. Saboda haka wannan hankali da bibiya na abin da ya gabata ya ishe karantar da kai cewa addinin nan na Allah ne, kuma Allah madaukakin sarki yake tsarewa. Don haka irin wannan majalisi, sauraron maluma irin wannan na sunna yana da muhimmanci.
A yanzu dala jama'a ku ji yadda ya lalata wasu bayan Allah, ya girmama kansu. Saboda me? Yan bidiya duk inda yake, za ga bidiyan yadda ake a Ghana daban, a Nigeria daban, a kaza kaza. Tun an fara maulidin manzala sun zo suna na shehinansu. Ibnu Abdul Wahab duk shekara a Saudiya ana yi masa maulidi. Bin Baz ma ana yi masa maulidi. Kai ƙarshe bana a Saudiya aka yi rali na horo horo na mutum mutumi, aka yi farin cikin maulidinsu. Aka yi maulidin samun 'yancin Saudiya, mata sirara suka dinga fita. Yanzu dala in yanzu inda zaka taba zaka sare Malam Bala Lau, ka ce ina inda Allah ya ce shaidan ba zai shiga Makka da Madina ba, Allah ya su addinin su an sare su. To bari in tabbatar muku makaryaci ne shi. A Makka a shekaru 2-3 nan an kafa gidan caca. A Makka an buɗe gidan fasikanci na mata su yi sirara su yi rawa. A Makka an buɗe gidan wrestling. A Makka irin wayannan gasu nan barjak bila adadin a cikin shekaru. Mata yanzu harami mata sojoji suka ce su za su dinga controlling din abin nan. Saboda haka da babu. Mata za su yi tuƙi a Saudiya da babu. Yanzu to ina wannan maganar nashi yake? Wai saboda an yi kama da juna ba za ka gani ba. Ina limamin juma'a ya yi assalamu alaikum ya kawo salati 10 manzala a yi istighfari saboda wannan kusancin Allah ne. To amma an ki sharan masallaci an yi na kasuwa. An ki a ce a kawo salati 10 ga manzon Allah bayan sallah a cikin masallacin Allah, amma an kafa gidan caca a Saudiya. An kama gidan zinace-zinace a Saudiya. An kafa gidan fine-fine a Saudiya. An kama gidan rawa a Saudiya. Babu abin da ba a buɗe ba. Karshe ma limaman masallacin Juma'a din su suke zuwa suke buɗewa. Shak Adil Alkalbani a bayansa a harami billahi la ilaha illa huwa sallah wata shekara, amma shi ya je ya buɗe gidan caca a Saudiya. Bakar makala yanzu wannan magana naka a ina take? A wani level take? A wani level wannan maganar taka Ka fahimci zancen? To yanzu wannan kai da kake wa wasu sharri, eh? Yanzu da wanda ya ci kuɗin hakkin mutane da wanda ya ce a kawo salati 10 ga manzon Allah a bayan sallah, wanne ya fi kusa da Allah? Wanda an ce a je a gina makarantu bayan Allah su yi karatu, an cinye kuɗin, da wanda ya ce a kawo a yi istighfari 100 ko 125 wanda ka faɗa a bayan sallah, wanne yake kusa da Allah? To mu dawo kan zancensa har yanzu. Dawo kan zancensa.
Tare da shugaban JIBWIS Sheikh Abdullahi Bala Lau a nan Abuja. Akar makalla, akwai wannan al'amari da aka gani a yanar gizo cikin wannan lamarin.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai, duk wanda ya kalli abin da ya faru ba zai ji daɗi ba, domin wani cin zarafi ne kuma cin mutunci ga malamin addini. Babu shakka wannan cin zarafi ne ga addinin musulunci, cin zarafi ne ga malaman musulunci. Don haka me yake so ya karantar da
Yan uwa musulmi, wallahi azimu abin da ɗan Bello ya yi faɗa, dai gaskiya ya faɗa, wallahi ba cin musulunci ba ne, ba cin mutunci ba ne ga addinin musulunci, ba cin mutunci ba ne. Inda zai zamanto ku in ya ci mutunci, in ma ba gaskiya ba ne, ba addini ba ne, kai yayi wa kazafi, bai shafi addini ba. Idan kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, addini bai yarda da zalunci ba, addini bai yarda da rashin gaskiya ba, addini ya yarda da adala. Shasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan, wajada anna al kitaba ja'a wa ka'annahu yukhatabu bihi al insanu fi waqti tilawati aw sama'ihi aw tazakkurihi li hadhihi al aya. Idan mutum yana jin cewa Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adl, to duk mai ji a duniya ko zai ji kamar da shi ake yi, saboda irin sigar zancen da Allah ya yi. Shi yasa ba a umurci ko ba a faɗi wa ake so ya yi adalcin ba. Kawai Allah cewa yayi inna Allah ya'muru bil adl. Allah ya saki kalmar ne mutlaq akan kowa da kowa. Lokacin da kake jin wannan aya ko lokacin da kake karanta shi, sai ka ji shi kamar da kai ake yi. Mushiran zalika, zaka ji shi a jikinka. Anna rabbana tabaraka wa ta'ala arada minna an nastahdira hadha al-amra fi kulli zamanin wa makani. Saboda Allah yana so mu ji wannan maganan da ya faɗa cewa yana umarni da adalci, ka ji shi a jikinsa, ka halarto shi a duk wani masaya da kasanci kanka, a duk wani shugabanci da kasanci kanka. Shi yasa manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kowaye mai kiwo ne, kowaye kuma sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da yake yi. Kai kana tsammani Allah ba zai tambaye ka ba akan wannan shugabancin da kake yi? A'a, ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Saboda haka ba cin mutunci ba ne. Malami in yayi adala zai gani adalcinsa, in bai yi adala ba zai ga rashin adalcinsa. Saboda haka manzo Allah tuntuni ya gaya maka cewa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulin an ra'iyatihi. Kabo ɗaya da aka je aka zana a gwamnati cewa za mu gina makaranta kaza, idan ba a gina ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, a ranar kiyama sai kai bayani. Sai Allah ya ce maka waqifuhu innahu mas'ulun. A sayar da kai za a tambaye ka kabo da kabo, kabo da kabo. Manzala ya ransa wallahi azimu sai la turaddunna amanat, Allah sai ya mayar da amana zaluntan da aka yi wa mutane, kowa ya ce a ranar kiyama wallahi sai ya mayar wa ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Hatta manzo Allah ya siffanta rago marar mai kafo da ya tunkuɗi marar kafo a ranar kiyama, sai ya sa marar kafon nan kafo ya tunkuɗi wannan ya rama kafin a shafe su su tafi su zama kasa. Ya kai kuma malam Balalau ka shugabanci wayan nan gaba ɗaya, kana tsammani abin da aka yi ka sha a banza, ka ce wai an taba ka, an taba musulunci? An taba ka ba taba musulunci ba.
An taba ka ba a taba musulunci ba. An taba kowane dan adam da aka tuhume shi da rashin gaskiya, to ba a taba shi ba. Ba musulunci aka taba, saboda musuluncin ya koyar da ai adalci. Inna Allah ya'muru bil adli. An fahimci zancen ko? Wa manil ma'murun, waye ne wanda aka umurta cewa yayi adalci? Lam yuzkaril ma'murun. Ba ambaci waye, ba a ce Bola Tinubu ne zai adalci ba, ba a ce gwamna ne zai yi adalci ba, ba a ce kansila, a ba ambaci kowa ba. Kawai ce Allah cewa yayi inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan. Ba ambaci sunan kowa ba, ba a ce basarake ba, ba a ce shugaba ba, ba a ce kansila ba, ba a ce memba ba, ba a ce commissioner ba, ba a ce malami ba, ba a ce talaka ba. Saboda me? Kalma ce gama gari, gama gari. Li'anna hadha al'amra, sani cewa wannan al'amari lil makhluqina jami'ihim, wannan ya shafi halittar duniya ne kaf gaba ɗaya, halitta ne gaba ɗaya. Kaji dai yanzu manzo Allah ya faɗa, hatta dabba mai kafo da ya soki marar kafo, wallahi la turadduna al-huquq, sai an mayar da shi, an rama, sannan a shafe shi ya zama ƙasa. To ya kai dan adam wanda dama Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, kuma ya gaya maka haramun, ya gaya maka halal. Karamakallahu, wannan ba dalili ba ne. Ka fahimci zancen ko? Wa kullu wahidin minhum mutalabun bihi ala qadri al-mas'uliyyati allati huwa fiha. Kowane mutum gwargwadon shugabancinsa, gwargwadon girmansa, gwargwadon mutane nawa a karkashinsa ake so ya yi adalci, kuma sai Allah ya tambaye shi a ranar kiyama. Ka fahimci zancen malam ta ba wai harka ce ta samun kuɗi ba ne da kuma da shi kasuwanci. Fa adamu zikiril ma'amurina, rashin ambaton wanda aka ce su za su yi adalcin lafzan a firici fihi ish'arun wa tambihun annal khitafa mutawajjihun ila kulli wahidin. Ya nuna cewa da ba a ce wane ne za su yi adalci ba, ba a ce sarakuna ne za su yi adalci ba, ba a ce 'yan siyasa ne za, rashin ambaton masu adalcin wannan zai baka ka gane ka faɗaka cewa ana umurtan duk halitta ne a gurgurdon mas'uliyarsa ya yi adalci, a gurgurdon shugabancinsa ya yi adalci. A famina wa ka'annahu ala hiddatin liyakuna ihtimamuhu bi hadha al-amra ghayatul ihtimam, saboda ana so ka lura ne gayar kulawa, saboda al'amari ne mai girma. Saboda to ka ji yanzu wannan kalma wal adl, abin da Allah, abin da ake cewa adalci, abin da yasa Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan, ka fahimci me adalci. Wal adlu huwa musawatu bainan nasi fil hukmi, shine daidaita tsakanin mutane a cikin hukunci. Shugaban kasa da lebra da ɗan kasuwa da ma'aikaci da sarakuna da malamai, dukka idan mutum suka yi laifi dole a saya a dubi gaskiyar magana. Abin da ake kiran adalci shine almusawatu bainan nasi fil hukumi, a daidaita tsakanin mutane wajen hukunci. Wai wai kai saboda kai ne shugaba na ƙungiyar Izala an taba ka, an taba addini, a ina wa ya faɗa? An taba ka ba taba addini ba. Bal ma bari in abin da ake zargin ka da shi ya tabbata, to kai katon barawo ne, kuma za ka je lahira kai bayani. Amma abin da aka faɗa in ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, to wannan an ci zarafinka. Shi ma ɗin kuma tsakaninka da Bello ne za ku yi shari'a, ba wai an dan taba musulunci, a ba taba musulunci ba, ba taba musulunci ba, la min ba'idin wala min qaribi. Kuma duk duniya ba wanda ya kamata ya ji tsoron Allah kamar malami, saboda ka karanta amru da nahyu, ka karanta kaza haramun kaza halalun. Kai ma kake ka riga ka kafa kanka hujja, kai malami ne. Duk abin da Allah ya haramta, duk wani irin harkokin magudi, duk Allah ya karantar da kai, ka sani, Allah ya sanar da kai. Shi yasa a ranar kiyama za a fara hisabi ne akan mutane guda uku, wanda ya yi jihadi da malami da mai kuɗi, da su za a fara.
Wata malami Allah ya ce na karantar da kai Qur'ani, na karantar da ilimi, me kai da shi? To saboda haka walaysa al-hukmu huwa hukmul Hakim al-qadi fa hasbu, bal inna tasarrufat al-insani ala ikhtilafi mustawayatul mas'uliyatu min hiya al-ahkam, fa inna al-hukma huwa nisbatu tamma bayna ash-shay'aini, wa laysa adallu ala zalika min qawli llahi jalla jalaluhu mukhatib al-ibad wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdi llahi awfu zalikum wasakum bihi la'allakum tatazakkaru. Wa idza qultum, in za ku yi magana, fa'dilu, bi adalci, fa'dilu, ku yi adalci, walau kana za kurba, ko da makusancin ka. To kar mu ci lokaci da yawa, mu dawo mu karasa zancensa.
Al'umma muna kira gare shi ya yi gaggawan janye wannan cin mutunci da ya yi na neman gafara da fitowa, sannan kuma wajibi ne a ɗauki matakin hukunta waɗannan yara, ko kuma in ba haka ba shi kansa duk inda ya shiga, duk inda ya je, kamar ya buɗe ƙofar cewa yana neman a yi ramukon gayya a kansa. In ko ba haka ba, wato abu ne da yake ƙoƙarin ya nuna wa ainihin wato al'umma cewa siyasa hanyar da ake bi a yi ta hanyar cin zarafi ko wulakanci, halin addinin musulunci bai da wannan ba. Don haka ba mu son a buɗe wannan ƙofa da zai kai ga cin zarafin malaman addinin musulunci.
To da Allah da Annabi, yanzu wannan a ce wannan shine amsan da zaka bayar, ana tuhumar ku, ana tuhumar kungiyanku, wannan shine amsan da ya kamata a bayar akar makallahu. Ya fito ya yi gaggawan a kan me zai janye maganarsa? A'a, abin da zai sa ya janye maganarsa in karya ne ya faɗa. Amma wallahi azimu in dai gaskiya ne ya faɗa, haihata haihata ne ma tuwado. In ma za ku kai shi kotu, kuma ni ina ba ku shawara, kun ga wannan yaro, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku kame bakin ku. Zai iya ballo muku abin da ba za ku sake ganuwa ba. Ba mamaki wannan ɗaya ne daga cikin dubu ya karanto muku. Wallahi ba mamaki ɗan Bello a cikin ɗaya dubu ya ballo muku. Wata rubutun da na gani, duk da yake ba a cikin wall nashi na gani ba, ya ce ai shi yana buri ma Gypsy ya kai shi kotu. Don kotu ta hujja ce, ba ta rawani ba ne, ba ta dogon gemu ba ne, ba ta dangale wando ba ne. A kotu hujja ake buƙata, gaskiya. Mutumin da yake so ya zai je ya saya a gaban Ubangiji, ai hujja ne, balle kotu. Kotu. Saboda haka kaga magana da cewa ya janye ya nemi yafiya, to kai ya faɗa kenan. Kuma wallahi tallahi ni dai tsakani da Allah, sai dai in an kawo lokacin da dalilan da ya shafe nashi to zan dawo. Amma ni yanzu a wajena wannan adalin yaro ne, ina da kuma dalili. Kwanan nan maganan taron bikin Kur'ani da kuka yi a bakinsa muka fara ji, kuma ya tabbata gaskiya. Kur'ani festival ko waye da kuka shirya, a bakin ɗan Bello muka fara ji, wanda ya ce maulidi haramun ne. Yanzu na bidiyo naku na danna masa bidiyo, shi ɗan bidiya kaza da kaza da kaza, kuka je kuka kirkiri Qur'ani festival. Har a cikin bayaninka a bakinka ka faɗa cewa ai ba ko da an rarrabu a wasu wuriya ba a rabu a Qur'ani ba, shi yasa Qur'ani zai sa a haɗu. A tun da baka san Qur'ani zai haɗa mutane ba, sai a wannan da abin da za a samu kuɗi daloli. To kaga mu dai a yanzu a yanayin wannan yaron sai dai mu sa masa albarka, Allah ya sa masa albarka. Amma na maganan cewa ya janye maganansa, to ya tabbata makaryaci kenan in ya janye maganansa. Kuma wallahi azimu a irin bayanan da tunda muka san yaron nan yake yi ba taɓa samunsa da karya ba. Amma mun sani kullukum haqqa'un, Wa khairu khata'un at-tawwabun. Kowa mai laifi ne, kuma in kuskure ne yayi wannan, kuma mutumin da ya faɗi gaskiya 50, 30, 100, in ya kuskure a nan, wannan kuma ba wani abu ne abun mamaki ba. Amma dai a irin bayanansa da muka bi yanzu, ka ji dai abin da ya faɗa. Ya ce gagarunan malamai, gagarunan malamai, haka ya kira ka, gagarunan malamai. Malamai yadda Garuna ya yi hada-hada, ya yi juye-juye, ya yi haɗe-haɗe, yana karban kudade local government 40 da wani abu, ana tura masa ta hanyar wani akawun, aje kuma aka haɗa hanya da mai sunan shi da 'yan canji, aka je ana canjawa a tura kuɗin a wani akawun a Saudiya. A Saudiyan yadda aka je Garuna ya je ya siya hotel. Duk wannan yaron ya bayyana Garuna bai mutu ba, a raye, bai fito ya karyata ba. Ni da irin na Garuna kai ma da ya fi sauƙi, da shu kai ka iya bakinka da ya fi sauƙi maganar nan. Amma ka fito ka ce za ka kare, kuma kariyan da za ka yi shine ka ce wai ya janye magana. A to ina gaskiya a gurin nan? A in dai magana ta Allah za a yi, kamar yadda Allah ya faɗa, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Gwamnonin nan a Nigeria ɗaɗɗaya ne wanda bai bankaɗo rashin gaskiyansu ba. Kaf gwamnonin nan. Sannan kuma ɗaiɗaiku a cikin mutanen siyasa wanda bai bankaɗo rashin gaskiyansu ba. Duk wannan bai zama karya ba, kawai naka tilo sai ya zama karya. Ya hankali mu zai kama? Eh? Kuma jiya jiya nan ya bankaɗo wani makircin da kuka hada Qur'ani Festival, kuma ya tabbata gaskiya. Muka yi ca aka janye wannan saukan. To wannan shine zai zama karya? A aka rama kallahu, sai dai a dan duba dai a dan yi bincike aka rama kallahu. To mu dawo kan Yahaya Jingir. Mu dawo kan Yahaya Jingir. Mu dawo kan Yahaya Jingir. Gafata malam. Shegun malami. Ina yake ne? Yawwa. Salamun kaulan.
Idan ana yi makaho idan da bai ga ɓarawon Yahudu ba, makaho idan da bai ga ɓarawo Bature ba, makaho idan da bai ga ɓarawon da ya kasara Najeriya Inyamurin Buhari ba, sai Balalau. Ba neman ɗauka alhaji ba ne? Ko za a haɗa satar tura da ta Balalau ɗin ne kamar yadda yake faɗa? To shi Balalau ɗin ne a gona ba ɓarawo ba ne. So da haka ni wa'azi nake musu.
A yan uwa, iya kadai in muka saya nan. Billahi la ilaha illa huwa, duk mutumin da malamin sa dan izala ne, wallahi yayi maza ya canja. Billahi la ilaha illa huwa, a nan ƙasar, a nan duniya ma kun tabbatar su makaryata ne. A nan duniyar ma kafin a je lahira. To in ka ɗauka wannan shine shugabanka, don girman Allah a wani tasha zai sauke ka? Makaryaci, malami ya zama makaryaci, mai tanakudi, mai warware kansa da kansa. Yau ya ce maka barawo, jiya ya ce maka barawo, yau kuma ya zo ya ce maka kai ba barawo ba ne. La ilaha illallah. Shi ne Allah ke cewa wa tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yau kusan shekara 20 ko sama da shekara 20 ba guri ƙwaya ɗaya da Yahaya Jingir ya goyi bayan Bala Lau. Cin mutunci, zagi, kasafi, ba irin wanda ya bayi ba. Kuma dai a taƙaice ba sai na sa muku bidiyon ba. Yahaya Jingir ya kira sunan Bala Lau karara, ya kira sunan me sunan shi, Kabiru Gombe karara, ya ce ‘yan damfara ne, bara'i ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka manta da wannan magana? Yahaya Jingir? Yau kai ne kake cewa Bala Lau a wajenka ba barawo ba ne? To wanne za mu ɗauka a ciki? Wancan da kace su ɗan damfara ne, su barayi ne, suna bin ofis ofis, suna zamba. Shi za mu ɗauka ko kuma wannan da yau ka fito saboda ka ga ruwan kai ma za ta ci ka?
Saboda kai ma kaga ruwan zata, wallahi ba dan Allah ya fito ya goyi bayan Balalau ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan shine rantsuwan da baka fara. Dan inda dan Allah ne, wannan shekarun bai kai wata ba zan zo kansa, yadda ya fito ya yi ragargaji su Balalau, su ma Balalau suka fito suka ragargaje shi, suka nuna junansu dukkansu barayi ne, kowa ya zargi junansa da sata da zamba da cikin aminci. Amma yau ba kunya, ba tsoron Allah. Alhaya'u minal iman, alhaya'u minal iman. Inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwati qablahum iza lam tastahi fasna ma shi'ita. Yana daga cikin abin da mutane suka riska na maganganun annabawa da suka gabata shine iza lam tastahi fasna ma shi'ita, in baka da kunya to ka aikata duk abin da ka ga dama. Dala ina kunya a sokon nan yanzu. Yanzu kwanan nan kafin akan Qur'ani festival ɗin ka fito ka caccake su, ka ce ba su da sana'a, kai kake noma, kai kake kaza, kai kake kaza, kai kake kaza, ka nuna su barayi ne, su 'yan damfara ne, ka caccake su. Su ma suka fito suka caccake ka, suka ce kai ne ɗan damfara, kai ne kaza, kai ne mai sata, kai ne kaza, kai ne kaza. Har suka ce akwai masallaci guda ɗaya da ka yi launching ya kai kusan so 100 ne ko nawa, na manta adadin masallaci ƙwaya ɗaya. Shi Balalau ya ba da labarin cewa har ya nemo wata mata ta ce za ta karasa wannan masallacin, ka ce baka yadda ba tun da a wajensa ya fito. Gabanku ya kai haka. Wanda an ya nemo maka aikin alkhairi, wanda ya ne neman a karasa maka masallacin da kun nemi taimako bila adadin, ku yi launching, ku cinye kuɗin, ku yi, shine ma'ana fa. Da ya ɗauko wannan matan cewa za ta karasa, kuka ce, ka ce tun da a wajen Balalau ya fita, kuka ce ku ba kwa buƙata. Wannan bidiyoyin fa duk suna nan fa. La ilaha illa. Kai, wayannan mutane ba sa jin tsoron Allah. Yanzu wannan ce shine sheyinka, wannan shine a ce shine malaminka, wannan a ce shine wai kake tunani a ranan kiyama ya karɓe ka a gaban Ubangiji. La haula wala quwwata illa billah. Ala lanatullahi alal kazibi. Allah ya sine wa makaryaci. To da Allah yanzu ina waye a cikin su wanda ya kamata ka bi shi a matsayin shugaba? Wai yayi maka kariya ma shi wai shi Ahlus sunna ne. Sallallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka san manzon Allah da shi shine gaskiya, shine adalci, shine rukun amana. Manzon Allah da wayannan ɗabi'u makarimul akhlaq da shi ya ci duniya ba da takwabi ba, da kyawawan ɗabi'u, ba da zamba cikin aminci ba, ba da ci da addini ba. Saboda haka yanzu wayannan da Allah sun cancanci a ce a bi su a shugabanci. Yanzu ka zo ka ce mana Balalau kai ba barawo ba ne a wajenka. Jiya ka gaya mana Balalau barawo ne, ɗan damfara ne. Yaquluna bi afwahi ma laysa fi qulubihim. Wani irin rashin tsoron Allah ne. Wallahi tallahi mabiya izala, wallahi tallahi in Allah wanda ya, in yayi Allah zai shiryar da wani a cikin ku, to wallahi tallahi lokaci yayi ku shiryu. Lokaci yayi ku shiryu. Kuma dukkan wannan mu mun san hakkokin bayin Allah da suka taka shi yake bin su. Sun bayin Allah waliyai sun ci mutuncinsu, sun yi musu kasafi, sun yi musu sharri. Yau kuma abin da ake challenging da su wallahi ba gaskiya ba ne. Kusan aksari abin da ake faɗa gaskiya ne. Wanda mu ɗin nan in an kure mu, mu ma za mu ba da shaida da suka taka shi yake bin su. Sun bayin Allah waliyai sun ci mutuncinsu, sun yi musu kasafi, sun yi musu sharri. Yau kuma abin da ake challenging da su wallahi ba gaskiya ba ne. Kusan aksari abin da ake faɗa gaskiya ne. Wanda mu ɗin nan in an kure mu, mu ma za mu ba da shaidan wasu almundahana da suka yi, zaluncin da suka yi, mu ma za mu faɗa. Kwanan nan a Gombe sai da suka danne makarantar marayu, da kyar aka yada duniya aka mayar musu. Irin wannan dubu nawa. Yanzu wannan mutum ya ce maka wai a zo an baya marayu miliyan 10, kai ka san tumbinsa nan ba shine marayan ba. To mu dawo daga ƙarshe shi kuma wani malamin da za mu sa muku ku gane kai lala.
Da ɗan Bello ke faɗa ba, akwai abin da ni zan yi rantsuwa da Qur'ani ya faru. Wani abin ni na san inda aka yi ma. Dan dai ba aiki na ba ne irin aikin da yake. Amma wallahi tallahi akwai abin da ya faɗa, ya taɓa da wani labari, ni ina wurin aka yi abu. Amma mutu an ce ƙarya yake. Ina fata an gane. Akwai abubuwan da ya faɗa mu mun san an yi wani lokaci, muna wani lokaci waɗansu mutane mu suna wurin. Kuma ka ci gaba da abin da kake, kar ka ji tsoron kowa, Allah na tare da kai. Irin su ɗan Bello duk suna da amfani. Su Jafar Jafar, su Dr. Bukar Bulama Bukarti, su Abba Hikima, wallahi duk muna buƙatar irin su. Allah ƙara musu albarka, ƙara mana irin su. Da waɗannan azzalumai in ba da irin waɗannan ba za su haɗa kai ne da a ta cutar talakawa. Amma waɗannan kullum suna ta tona musu asiri, ba dan ba sa son su bayyana, suna ƙaunar su. Dan a ce maka abin da kake ba daidai ba ne ma son ka ake. Su je su yi munafurcin su a wani hotel a ɓoye, kaga su ɗan Bello su fito da shi. To yasa ire-iren waɗannan karfafan su ake ba yakan su ba. Amma nan gaba kaɗan ku saurara, kafin a zo zaɓe za a ba malamai kuɗi, za su fito su ce su Ahmed Idris Yahudawa suke wa aiki. Da su Bulama Bukarti, ka san da shi ake yaudarar ɗan Najeriya. A ce Yahudawa ne, kuma su ne Yahudawa. Da duk wanda ya take gaskiya da sani shine bai hude. Haka Ibn Taymiyyah ya ce. Ibn Taymiyyah ya ce ghayr maghdubi alaihim waladdallin.
To, ‘yan uwa, ga wani shi kuma. Ku gane ɗan izala ɗan damfara ne, ɗan izala ɗan yaudara ne. Yanzu kun ji a nan? Ya ce abin da Bello yake yi, ya ce wallahi zai iya rantsewa da Kur'ani, ya ce gaskiya ne. Ya ce wani ma shi wani abu ma ya ce yana wajen aka yi. Da Allah fa. Kun ji wannan magana? Wannan fa kuma duk a cikin Ramadan ya faɗi wannan magana fa. Ya ce suna da mutunci, su masu kima ne, su masu daraja ne, saboda haka ya kamata a ɗaure musu gindi. Kuma ma a fito a ce maka kayi zalunci a guri kaza ma, ya ce an kyautata maka saboda ko Allah zai sa ka shiryu ka daina. To da Allah yanzu wannan yau an taba an ce malaminsa ya yi almundahana, ku ji kuma abin da ya fito, ya yi tanakudi, ya warware wannan zancen da ya yi. Ku saurara ku ji.
Da waɗansu da suka ɗauko wani bayani da na yi tun ranar 13 ga watan Ramadan a wurin tafsiri na da muke gabatarwa na safe, sai aka alakanta wannan bayanin da shi bidiyo da ɗan Bello ya saki a jiya, wanda wannan bayanin mun yi shi ne kuma tun 13 ga watan Ramadan, kaga babu alaka a tsakaninsu ta kusa ko ta nesa. Abin da nake so mutane su gane, wannan bayanin da na yi kwata-kwata ba shi da alaka da bidiyo da ɗan Bello ya saki, alaka ta kusa ko ta nesa. A ɓangare da aka nuna wa ɗan Bello addu'a, addu'an nan gaba ɗayanta na yi ta ne akan Ahmad Idris a mai Brekete Family, wanda ake ce mishi ordinary president, a irin gwagwarmaya da yake yi, wanda mu muna goyon bayan 'yan gwagwarmaya a kowane ɓangare. Na kira sunan irin su Jafar Jafar, edita na Daily Nigerian, da irin su Dr. Bulama Bukarti, barista. Na kira su barista Abba Hikima, na mentioning sunan ɗan Bello. To abin da nake so na kore shine wannan bayanin da na yi shi da tun ran 13 ga watan Ramadan, wanda ba shi da alaka da magana da ɗan Bello ya ajiya ta kusa ko ta nesa. Kuma ga duk wanda ya san harkan bidiyo, in ya kalli wannan bidiyon zai ga editing aka yi, aka ainihin.
Wato duk mutumin da ya zama ba shi da imani, ya fa lazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Musulmi dai ya zama malami makaryaci. Jiya ka yi magana, yau ka zo ka warware. Yanzu kaga yadda Jingir ya karyata kansa, shi ma wannan ɗin gashi nan. 13 ga Ramadan ya fito ya jinjina gashi zancen, har yana cewa wai editing aka yi. Wai wannan ya zamo ya zo ya yi maka tafsiri, ya yi maka Allah ya ce, ya ce maka manzo Allah ya ce. Mutum malami makaryaci dan damfara. Yau ya ce maka haske, gobe ya ce maka duhu. To yanzu inda gaskiya ne bayaninsa, wannan maganan da ya fito, to in dai adalci zai yi, ya ce to duk abin da ya bayyana na gaskiya muna tare da shi. Idan ɗan Bello gaskiya ya faɗa, to muna bayansa, dan dama na yabe shi. In kuma karya ya yi wa shugabanmu, to shi da Allah.
Amma ya fito ya warware maganan, ya ce shi ba akan wannan ya an ji ba, amma maganan ka abin da yake nunawa the same thing abin da yanzu ya faru, shi ya sa ma aka ɗauka ko jiya ka faɗe shi ko 13 ga wata ka faɗa, amma the same magana ne. Wato akan wasu kam kayi ka goyi baya, amma akan kungiyarka, akan Balalau, a wannan karya ne. To yanzu ya yi daidai da tafiyar manzon Allah? Eh? Ya yi daidai da musulunci? Allah ya ce fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wayancan saboda baka son su, akwai wata hikdi ko wani abu a tsakaninku, ko su saboda 'yan siyasa ne ka ji daɗi, ai mutanen kirki ne ya kamata a goyi bayan su. Amma yau da ya zo kan babanka, yau da ya zo kan sheyinka, yau da ya zo kan malaminka, yau da ya zo kan kungiyarka, ka ce a wannan maganan kai ba shi da alaka ta nesa ta ko kusa da shi. Amma a lokacin da ka furta wannan magana a watan Ramadana 13, ba ka yi kaidi ba, ba ka yi istina'i ba, ba ka yi ware kowa ba, ka yaba musu, ka jinjina musu dukkansu, kuma na yabon ɗan Bello ma ya fi yawa a ciki. Amma yau kuma ka fito ka ce ka janye magana. Yanzu ina tsoron Allah, ina adalci, ina adalci? Manzo Allah ya ce ya faɗi matu bintu Rasulullah la uguni anki minallahi shay'an. An yi wa wata mata hukuncin zina, za a yi mata rajamu. Sahabai abin ya yi musu nauyi, suka samu Usama Zaidu, suka ce kai ne hibbu Rasulullahi, ka je kai ne ka baiwa manzon Allah haƙuri a ɗaukewa wannan matan hukuncin. Zaidu yana ganin shi ya isa a wajen manzon Allah saboda ana masa kirari da shi masoyin manzon Allah ne. Ya zo gaban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ina ma da matan nan an yi mata afuwa. An ce inda ka san manzon Allah bai taba sanin Zaidu ba, duk wannan soyayya da girmama shi yake yi ya wasar da shi. Ya ce Zaidu yanzu kai ne zaka zo in ce in daga hukuncin Ubangiji? Ya ce wallahi tallahi inda ya ta faɗi ba ta yi wannan sai na zartar mata da hukunci. Wannan shine fa addini musulunci. Malamin ka in yayi sata ai zartar masa da hukunci, a zartar masa da hukunci. In kungiyanka yayi sata a zantar masa da hukunci, kamar yadda kake so a yi wa wani ɗan siyasa, kamar yadda kake so a yi wa wani ɗan ƙungiya daban, kamar yadda kake so a yi wa wani ɗan ɗarika. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da ɗan ɗarika ne aka kama sunansa yayi wannan fasadin, wallahi ba na tare da shi. Dan Allah nake kallo, manzon Allah nake kallo, addini musulunci nake ba shi nake dubawa ba. Saboda haka babu kungiyanci a tare da mu, babu shi. Saboda haka wanda yake bibiyar mu, kowaye a cikin mutane da yawa a cikin ɗarika sun yi abin da ba daidai ba, mun fita mun faɗa. Wasu suna daga shugabannin mu, wasu suna daga cikin ƴaƴan malaman mu, mun fita mun ce wani abin ba daidai ba ne. Wannan shine addinin musulunci abin da ya koyar da mu. Amma kai naka baya kuskure, naka baya karya, naka baya zamba, naka baya sata. Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu liman ittaqa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Shin ba gane wanda suka riki ubangijinsu da son zuciyarsu? Kun yadda da sashin addini ba ku yadda da sashin addini ba? Kun yadda da ku sarkakku ne, ku shafaffu da mai ne, wasu ne su ba shafaffu da mai ba. Wannan addini ne? Ina adalci a nan? Saboda haka aka rawa Allahu, ku canja salo. Wallahi tallahi mun gode wa Allah da muna raye, Allah yana nuna mana irin fasadinku da irin barnanku a nan duniya. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا، اللهم صل على سيدنا محمد قهلا مرضيا، اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.